Na biyu kuma, me za a faɗa a wajen maulidi? Mun tare ne dan wa? Dan Rasulullahi. To sai a yi abin da Annabi ya fi so a Alƙur'ani, sai ka faɗi da sai ka zo kuma da hadisansa na jan kunne da bishara a ciki. Ka faɗa mana sirar manzon Allah, ya Annabi ya rayu, ya khasa'is, dan akwai wani abinsa da duk duniya babu mai shi sai shi, keɓance keɓancen da Allah ya yi masa. Ka faɗo mu ujozin mai gida, mu ji shauƙi, mu zabura mala. Ka faɗo yaƙe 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 yaƙe, irin gwagwarmayar da Rasulullahi isha, bai juya baya ba. Kar ka ɗauka addini ba imtihani. A'a, a'a, sai ka tuno wannan: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ka gangaro mana da fadala ta salati, fadalar istighfari, irin hailala in ka samu dama. Gaya mana wane ne Abubakar Siddiq, gaya mana wane ne Umar Faruku, gaya mana wane ne Sayyidina Uthmanu, gaya mana wane ne Sayyidina Aliyu, gaya mana Abdurrahman bin Auf, gaya mana wane ne Sa'ad bin Abi Waqas, ka ba mana waye Ubaidullah bin Jarrah, ka gaya mana waye Abdullahi bin Abbas, ka gaya mana Abdullahi dan Mas'udu, ka gaya mana wane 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 wane. Mu cika cewa duk tarihin Annabi muke ji. A watse ana tunanin lamarin Annabi da kuma akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maulidi.